Cikin nagartattun bayi. Wannan shaida ce ta Allah. Kullum minas salihin, suna cikin nagartattun bayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Allah ya maka shaida kana cikin bayi nagari. To kuma me kake nema? Wahalar ta kawai ka mutu, amma aljanna ta tabbata a gare ka. Muna fatan Allah ya sa mu cikin bayinsa nagari. Allah ka sa mu cikin bayinka nagari. Allah ka sa mu cikin bayinka nagari. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa Isma'ila, sannan mun shiryar da annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Wal yasa'a, mun shiryar da annabi al-yasa'u. Al-yasa shi akan faɗe shi ta fuska biyu, ko ka ce al-yasa'u ko ka ce al-laisa'u, duk ana faɗa, an gane ko? Wal yasa ko al-laisa'u ko al-yasa'u. Wa lutan, haka nan da annabi Lut, shi ma mun shiryar da shi. Allah ya ce wa kullan, duka waɗannan da muka ba ku labari, faddalna alal alamin, mun fifita su akan talikan bayi. Wasu malaman suka ce alami zamanihim, ma'ana kowanne annabi shine wanda ya fi kowa fifiko a cikin al'ummarsa a zamanin shi. In aka ce zamanin annabi Nuhu, to ba wanda ya kai annabi Nuhu daraja da kima da mutunci a wannan zamanin. In aka ce zamanin annabi Ibrahim, to ba wanda ya kai annabi Ibrahim kima da daraja da mutunci da falala a gurin Allah a wannan zamani. Shine ma'ana alami zamanihim kenan. Wasu kuma malaman suka ce a'a, faddalna alal alamin, mun mai da su annabawa, mun fifita su akan sauran talakan bayi na kowanne lokaci waɗanda ba annabawa ba. Tunda ai a cikin category na mutane in ka shigo, suwaye suka fi kowa daraja? Su ne annabawa, su ne suka fi kowa martaba, su ne suka fi kowa ɗaukaka, su ne suka fi kowa daraja, saboda su zaɓin Allah ne. Ina fatan mun gane, zaɓin Allah ne subhanahu wa ta'ala. To wannan kuma shine zai fi daidai. Ko a yau kake, to baka kai daraja annabi Ibrahim ba. Ko yau da kake cikin al'ummar annabi Muhammadu, baka kai darajar annabi Musa ba. Sayyidina Abubakar bai kai darajar duk darajarsa da shi da Sayyidina Umar, amma bai kai darajar annabi guda ɗaya ba. Annabi ya fi shi daraja. A nan za ku ƙara gane ɓatan 'yan Shi'a da kunne na, kuma kuma kun ji, na ji jagoransu Zakzaky yana cewa mu ba ruwanmu, kowaye kai, ko ma wane ne kai, in dai sai aka maza aka ci in dai ba annabi Muhammadu ba ne kai, to Ali ya fi ka, ko Isa ne kai, ko Musa ne kai, ko Adamu ne kai, ko Ibrahimu ne kai. Kunga wannan ya saba wa nassin Alƙur'ani ƙarara. Allah ya ce kullan faddalna alal alamin. Sayyidina Aliyu sahabin annabi ne, ɗaya daga cikin ahlul baiti ne masu martaba da daraja, amma ƙasa yake da annabin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabin Allah yana gaban shi. Ba wani sahabi da ya kai darajar wani annabi daga cikin annabawan Allah, babu shi. Ina fatan mun gane, saboda su zaɓi ne na Allah a cikin mutane, su ne raƙam wahid, su ne first class, ba waɗanda suka kai su ɗaukaka. Ina fatan muna gane. Wa kullum faddalna alal alamin, to kuma dukkan su bayan ɗaukakar su, annabi Muhammad ya fi su ɗaukaka. Shine ƙarshen su kuma shine maɗaukakin su, sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun gane. Allah maɗaukakin sarki ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Allah ya ce tilkar rusulu, waɗancan annabawa da muka ba ku labarinsu, Allah ya ce su kansu ba kai ɗaya suke ba. Faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashinsu akan sashi. Ba za ka haɗa darajar annabi Nuhu da ta annabi Hudu ba.
Ba za ka haɗa darajar Annabi Ibrahim da ta Annabi Salihu ba, ba darajar su ɗaya ba. A cikin annabawan ma akwai waɗanda sun sha gaban wasu ta fuskar daraja da ɗaukaka da falala. Ulul azmi minar rusuli, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad, su ne suka fi kowa ɗaukaka a cikin manzanni. Kamar yadda manzanni kuma sun fi ɗaukaka akan annabawa, to kuma ulul azmi sun fi ɗaukaka akan manzanni, to kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ɗaukaka a cikinsu, followed by Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa, sannan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ku duba kuma yadda abin ya juya ko? Annabi Nuhu shine awwalu ulul azmi minar rusul, amma ka taho kuma shine akhiruhum fadlan. Duk sun fi shi matsayi, kuma jikokin shi ne. Da haka ka daina faɗa da matsayin da Allah ya ɗauko ya ba jikanka. Sunnar Allah ce. Ko ya fi ka karatu, kar ka ja. Za a yi wani wanda shi ma zai zo ya fi shi. Allah bai taɓa ƙyale duniya akan saiti ɗaya ba. Ko ya fi ka wadata, kar ka ja, za a yi wanda zai zo ya fi shi, ko a cikin zuri'arka ko a cikin zuri'ar wani. Ko ya fi ka matsayi da mulki, kar ka ja. Haka Allah yake sunnarsa. Ina fatan muna ganewa. Allah ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Allah ya ce duba mana ka ga yadda muka fifita sashin annabawa akan sashi. Duba ka gani. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah ya ce wata girmamawa ma da wani fifiko sai a lahira. A lokacin ne zaka gane kana da ɗaukaka ko baka da ita. A lokacin zaka gane matsayinka. Domin in an je aljanna ma an shiga aljanna, abinda Allah zai zare ma 'yan aljanna shine ƙyashi da baƙin ciki da hassada. Amma 'yan aljanna ba sau ɗaya suke ba, saboda ita kanta aljannar mataki-mataki ce ai. Ina fatan mun gane. To kun ga wannan sunnar Allah ce, a daina faɗa da ɗaukakar da Allah yawa wani. Ina fatan mun gane. Was'alullaha min fadli. In Allah ya ma waninka kai bai yi maka ba, ci gaba da roƙon Allah daga falalarsa. Haka Allah ya ce. Kar kai baƙin ciki, kar kai hassada, kar kai ƙyashi, kar kai ganin gari, kar kai mugun fata. Roƙi Allah ya baka. Shi Allah, tsarin Allah da cikar Allah da iyawar Allah da girman Allah da burin ƙasa Allah shine ba sai ya ƙwace na wani ke ba wani ba. Saboda yana da taskoki. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce ba fa abin da ba taskoki muke da shi ba. In kana tunanin gwal ne, Allah ya ce taskoki muke da su. Abin da muka saukar a ciki nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Allah ya ce iya abin da muka san kuna so ne kawai muka saukan muku. Amma a cikin abin da kuke gani, Allah ya ce ba mu saukar da komai ba a cikin taskokinmu. Ba abin da Allah ya saukar. Shi yasa tunda Allah yake ba da arziki yake wadata duniya, manzon Allah ya ce kawo yau abin da yake hannun Allah na arziki da wadata bai ragu ba. Shi yasa wallahi babban aiki shine sanin Allah. Idan ka san Allah zaka huta. Kafin a barazana ka, a tsorata ka da samun aiki, da samun jari, da samun wadata, da samun waye, wallahi zaka daɗe. In ka ga wani abu ya faru, in ta ɗauro, duba sababin da ake so ka bi, kila sababi ne baka cika ba. Saboda in kana ɗaki a kwance, ba yadda za a yi abinci ya shigo ɗakin ka kawai ya ce gani na zo ka ci, gani na zo ka sha, ni ne aikin gwamnati, gani na zo ka same ni, ni ce dukiya, gani na zo kawai ɗebe ni. Ai ba zai yiwu ba, sai ka bi sabuwa ita kuma. Ina fatan mun gane. Shine Allah ya ce wa kullan faddalna alal alamin, dukansu mun fifita su akan talakan bayi na lokacin su. Ina fatan mun gane. Ƙarasa minti 9 mu ko? Sai Allah madaukakin sarki ce wa min aba'ihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Na'am.
Wata'ala ya ce wa min aba'ihim, ai wa hadaina min aba'ihim. Sannan bayan waɗancan annabawa da manzanni da muka gaya muku kuma muka tabbatar muku da mun shiryar da su, Allah ya ce to kuma mun shiryar da wani ɓangare da wani sashi daga cikin iyayensu. Yanzu da Allah ya ce daga cikin iyayensu, kenan akwai iyayen annabawa waɗanda ba shiryayyu ba. An gane ko? Wa min aba'ihim, ai mun shiryar da wasu daga cikin iyayensu, su wa'incan annabawan da muka ambata muku. Wa ikhwanihim, mun shiryar da wasu daga cikin ƴan uwansu. Wa dhurriyyatihim, mun shiryar da wasu daga cikin zuri'arsu. Kenan a cikin iyayen annabawa, a cikin ƴan uwan annabawa, a cikin zuri'ar annabawa akwai waɗanda ba shiryayyu ba. Me abin mamaki idan an samu waɗanda suke ba shiryayyu ba kuma a cikin zuri'ar da ba annabawa ba? Ina fatan mun gane. Daga ciki shi kanshi wanda yake jagoran wannan labarin da ake bamu, Annabi Ibrahim. Allah ya bamu labarin baban shi tun farko mun faɗa, ba shiryayye ba ne ba. Allah ya bamu labari cikin zuri'a Annabi Nuhu, ɗansa ba shiryayye ba ne ba. Allah ya bamu labarin cikin zuri'ar wasu daga cikin annabawa, ‘yan uwansu ba shiryayyu ba ne ba, sun ƙibi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duka ‘yan uwan shi ne shiryayyu. Abu Ɗalib ya shirya, wan baban shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ina fatan muna ganewa. Saboda haka wannan ƙudura ce ta Allah, iko ne na Allah. Aƙallan abin da za ka fa'idanta a nan gurin, idan har Allah Maɗaukakin sarki ya yi wasu iyayen annabawan ba shiryayyu ba, kai yayi babanka shiryayye, ka gane lallai Allah ya maka mutunci, Allah ya maka ni'ima, kuma Allah ya cancanci kai masa godiya. Idan har akwai wasu zuri'a daga cikin zuri'ar annabawa waɗanda ba su shiryu ba, ba su yi imani da Allah ba, kai ko a cikin zuri'ar ka ba kafiri, to ya kamata ka jinjina wannan ni'imar. In aka ce cikin ‘yan uwanka ba kafiri, ya kamata ka jinjina wannan ni'imar. Yanzu akwai wanda yana nan ‘yan uwansa duka kafirai ne, shi kaɗai ne musulmi. Akwai wanda yana nan shi kaɗai ne musulmi, iyayensa ma ba musulmi ba ne. Akwai wanda yana nan ya musulunta, ‘ya'yansa sun ƙi musulunta. Hal tadhkur hadhihi ni'ma? Kana taɓa tuna wannan ni'imar da Allah ya maka? Allah bai jarabe ka da guda ɗaya a cikin wannan ba. Allah bai sa masifar da za ta same ka ta zama a cikin addininka ba ne ba. A ce kana kulle ƙofa da wanda ba musulmi ba, baya cewa la ilaha illallah, bai imani da Allah ba, kuma ba yadda kai da shi ba ka isa ka raba shi da jikinka ba. Ai wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Saboda haka mu zama masu godiya ga Allah a bisa wannan ni'imar ta addinin musulunci. Cikar godiya ga Allah a ni'imar addinin musulunci shine mu kaɗaita Allah da bauta, mu kaɗaita Annabi Muhammadu da biyayya, mu aikata abin da Allah yake so, mu nisanci abin da Allah baya so, mu zama masu yawan istighfari da tuba. Ina fatan mun gane. Allah ya ce wajta bainahu, mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, kuma mun shiryar da su zuwa tafarkin Allah wanda yake shine madaidaici. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ƙara cewa me?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce zalika, wannan hudallah ita ce shiriyar Allah. Wannan shiriya da kuka ji Allah yana ba mu labari yayi wa annabawa, Allah ya ce ita ce tsantsar shiriyar Allah. Yahdi biha man yasha'u min ibadi ko bihi. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama da wannan shiriyar, wanda ya ga dama yake ba ita. Kun ga hidayatut tawfiq ce. Innaka la tahdi man ahbabta, kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ba. Qul innal huda hudallah, shiriya ita ce shiriyar Allah. In ya ɗauko ya cusa ta a cikin zuciyar wanda ya ga dama, sai kaga ya shiryu. Duk abin da ake ɗora shi a kai sai ya gane, sai ya gane wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, wannan shirka ce, wannan kafirci ne, wannan tauhidi ne, wannan imani ne, wannan bid'a ce, wannan sunna ce. Dukkanta cikin shiriyar Allah ne, ba kai kai wa kanka ba. Saboda haka kakkai alfahari, ba kai kai wa kanka ba, kakka riƙa zagin wani kana goranta masa. In ka gane shiriya ta Allah ce, Allah ne shiryar da kai.
Ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar da dugadiganka a kanta. Shi sa Allah maɗaukakin sarki shar'anta.